Ayyamul ashr, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Lallai waɗannan kwanaki, kwanaki ne masu falalar gaske, masu ainihin kuma darajar gaske. Har Allah Ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki. Allah Ta'ala ya ce, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah Ta'ala ya ce, wal fajri wa layalin ashr. Allah ya yi rantsuwa da alfijir da kuma waɗannan kwanaki guda 10, wato na ainihin watan Zulhijja. Wato waɗannan kwanaki guda 10 suna da matuƙar daraja, suna da matuƙar falala. Yana da kyau dukkanin wato musulmi ya ainihin mori waɗannan kwanaki, ya amfani da su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani aiki da za ka yi a wato da ya kai aikin da za ka yi a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Ma'ana duk wani aiki na alkhairi, duk wani kyakkyawan aiki da za ka aikata shi, ba zai kai ladan wato aikin da za ka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da dagewa da yin ayyuka na gargaru a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Kuma a cikin waɗannan kwanaki guda 10 akwai yini wato masu albarka. Daga ciki akwai yinin wato ranar Arafa. Wato ranar Arafa wanda ainihin yake rukuni daga cikin rukunan wato aikin hajji, wanda ga wanda bai je aikin hajji ba, yana da kyau ya azumci wannan yini ɗin, domin yin azumi a wannan yini yana kankare zunuban da suka gabata da wanda ma za su zo su a nan gaba. Sannan a cikin waɗannan kwanaki akwai yawmun nahar, wato ranar 10 ga wata, shi ma rana ce mai albarka wanda musulmai suke yin yanka a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Abu Dawuda da Nisa'i suka rawaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "A'zamul ayyam inda Allahi yawmun nahar thumma yawmul qar." Mafi wato girman yini wato a gurin Allah shine yawmun nahar, wato ranar 10, ranar da ake suka. Sannan kuma bayan shi sai yawmul qar, shine ranar da za ta biyo baya, wato ranar 11 kenan. Sannan da haka waɗannan kwanuka guda uku suna da matuƙar darajar gaske. Ranar Arafa, wanda ake son kada ka sake azumi ya wuce ka na wannan yini ɗin in ba da wata larura ba. Sannan kuma ainihin wato ranar 10 ka yi yanka a ciki idan Allah ya baka iko, da sauran ibadoji da yawan addu'o'i a cikin waɗannan wato ainihin yininnika guda biyu. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Na daga cikin ayyuka na alkhairi, wato a bisa ga misali da ya kamata mutum ya lazimta, na farko dai akwai tuba, mutum ya tuba zuwa ga Allah, wato daga dukkanin zunubansa. Allah Ta'ala yake cewa, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ku tuba wato zuwa ga Allah gabaki ɗaya, ya ku muminai, domin ainihin wato ku samu wato rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine wato rabauta da gidan aljanna. Sannan kuma na daga cikin ayyuka na alkhairi da ya kamata mutum ya lazimta a cikin waɗannan kwanaki akwai azumi. Yana da kyau mutum in ya azumci waɗannan kwanuka guda tara gaba ɗaya, babu laifi, ma'ana tun daga yinin farko har zuwa ranar Arafa, ga wanda baya ainihin wato aiki, bai je aikin hajji ba, babu laifi in ya azumci waɗannan kwanaki gabaki ɗayansu. In bai samu dama ba, kada ya sake ranar, wato ranar 9 ga wata, yawmu Arafa kenan, ya wuce shi. Sannan kuma na daga cikin ayyuka na alkhairi da ya kamata mutum ya lazimta, yawaita karatun Alkur'ani a cikin waɗannan kwanaki, da yawaita sadaka, da sada zumunci, da dai sauransu ayyuka na alkhairi, da yawaita zikiri da istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran ayyuka na alkhairi, domin ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki babu abin da ya kai su falala. Ma'ana kuma ba za ka taɓa samun ladan da za ka samu ba a cikin waɗannan kwanaki na ayyuka na alkhairi, wato ba za ka samu ladan da za ka samu ba a cikin wasu kwanaki waɗanda ba waɗannan ba. Don haka kwanaki ne masu falala, masu daraja. Allah Ta'ala ya ba mu ikon dacewa da morar wato waɗannan kwanuka. Allah Ta'ala ya datar da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.